Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da arzikin sake kasancewa tare da mu a cikin labaran namu na daren yau Litinin, 5 ga watan 2 na shekara ta 2024. Kasance tare da ni a cikin labaran namu tare da ni da abokiyar aikina domin ji cikakkun labaran daga bakinta kamar haka.
A cikin labaran za ku ji cewa 'yan sanda a Kano sun kama wani ƙasar gama mai garkuwa da mutane daga Birnin Gwari. Gwamna Abba ya gana da 'yan kasuwa kan tsadar rayuwa da ake fuskanta. Gwamna Fintiri na Adamawa ya lashe takwabin hukunta dakataccen shugaban INEC na jihar da sauran abokan birnin sa.
Mukan tattauna.
Da ƙetare kuwa za ku ji cewa hawa farashin kayayyaki ka iya kaiwa kashi 250 a ƙasar Argentina a cikin shekarar 2024. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 24 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 5 ga watan Fabrairu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cafke wani ɗan bindiga mazaunin Birnin Gwari a wani sumame da suka kai a dajin Karaye. A wata takardar da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa. Mutumin mai shekaru 33 Isa Lawan an kama shi da shanu guda 55 da tumaki guda shida bayan samun rahoton sirri. A yayin gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa cewa sun gudu ne daga sansaninsu na 'yan bindigar Mai Daro da ke karamar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna sakamakon kashe ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar su mai suna Bashir na Malumfashi a jihar Katsina lokacin da 'yan bindiga suka yi artabu da wasu 'yan ta'adda. Kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Hussaini Gumel ya yaba wa jami'an 'yan sanda bisa wannan ƙoƙarin da suka yi da nuna juriya da kuma jajircewa, inda ba da umarnin tura ƙarin jami'ai da kayan aiki zuwa dukkanin iyakokin jihar Kano. To ne kuwa shirye-shirye sun yi nisa wajen fara aikin tiyatar da shinkafa da a ɗaukacin asibitocin ƙashi da ke Najeriya. Shugaban asibitin ƙashi na Dala Dr. Nuruddin Isa shine ya bayyana haka yayin wani taron ƙarawa juna sani da ƙungiyar likitocin ƙashi ta shirya haɗin gwiwa da asibitin ƙashi na Dala da ke nan jihar Kano. Dr. Nuruddin Honda ya bayyana cewa kafin wannan lokacin asibitin ƙashi na Dala da ke jihar Kano ne kaɗai ke yin wannan aiki na tiyatar da shinkafaɗa a faɗin Najeriya. Yana mai cewa sabon shirin zai faɗaɗa damar aikin tiyatar da sauƙaƙa wa marasa lafiya.
Wannan asibiti kowa ya san da shi, ita ce kadai a nan arewa da ke sabon ɗin marasa lafiya da ke bukatan kankashi. Ba nan kadai arewa ba, jihar Chad, Kamaru suna zuwa nan asibiti. Amma muna farin ciki cewa shekarun da asibitin nan ta yi yanzu ta fitar da ƙwararru na aikin kashi sun fi 120. Yanzu kowane jiha ka je a nan arewa akwai ƙwararru na aikin kashi. To manyan-manyan aikin da mutanenmu suke fita waje suna zuwa suna yi su muka fi yanzu.
Da yake zantawa da wakilin Bashir Faruk Durmi ya shugaban ƙungiyar likitocin ƙashi a Najeriya Farfesa Anike Odo Ekere ya ce taron shine irinsa na biyu a yammacin Afirka. Taron kuwa gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi malaman makarantun firamare da na gaba da sakandare da su ƙauracewa makara ko fashi yayin gudanar da ayyukansu. Kwamishinan ilimi na jihar Umar Haruna Doguwa shine ya yi wannan gargaɗi a yau, jim kaɗan bayan wata ziyarar bazata da ya kai wa wasu makarantu a ƙoƙarin ma'aikatar da tabbatar da ƙwazon malamai. A cewar sa gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci wata ɗabi'a ta halin rashin ko in kula da ma'aikata ke yi ba a yunkurin samar da nagartaccen ilimi a faɗin jihar nan. Da cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar, ya ce Doguwa ya bayyana cewa malamai masu aiki na sa kai sun fi waɗanda aka ɗauka himma da kuma nuna ƙwazo. To halin da ake ciki kuwa an gurfanar da wata matar aure a gaban kuliya bisa laifin kashe ɗan mijinta. Lauya mai gabatar da ƙara Barista Lami da sauran ɗinki shine ya sanar da kotun cewa wanda ake ƙarar ta saka wa yaron wanda ya kasance jariri mai suna Naziru Ashir guba har ya kai ga mutuwarsa. Ita dai wanda ake zargin ta musanta aikata wannan laifi, kuma an ba da belinta ne biyo bayan buƙatar da lauyanta Barista Samir Rabiu ya gabatar na neman belinta wanda kotu ta amince da shi. Alƙalin kotun mai shari'a zuwa Yusuf ta bayar da umarnin da a tsare wanda ake kara a gidan gyaran hali Yayin da ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 5 ga watan Maris ɗin 2024. Mai shari'a babbar kotun jihar Kano Halima Suleiman ta yankewa wata mata Rukayya Abubakar hukunci bayan kama ta da laifin kashe ɗan kishiyarta. Kotun dai ta ba da umarnin tsare ta na tsawon ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali. Lauya mai gabatar da ƙara Rabi'a Sa'ad ta shaida wa kotun cewa a shekarar 2021 Rukayya ta jefa yaron a cikin rijiya, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. A cewar Sa'ad, laifin da ya saba da sashi na 221 na kundin laifuka, inda lauyan Lirwan Muhammad ya buƙaci kotu da ta sassautawa mai laifin sakamakon tana da yara da yawa da take kula da su. To nan kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta sanar da matakin da ta ɗauka biyo bayan dakatar da zaɓen cike gibi na ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa a matakin zauren majalisar dokokin jiha wanda ya gudana a ƙarshen makon nan. Idan za a iya tunawa, INEC ta dakatar da zaɓen ne akwatuna guda 10 cikin ƙaramar hukumar Kunci sakamakon afkawar da wasu 'yan daba suka yi. Matakin hakan da hukumar ta ɗauka ya biyo bayan tanadi da sashi na 24 uku cikin baka yayi na kundin dokokin hukumar zaɓe ta shekarar 2022. Sai dai a cikin wata sanarwa da kwamishina kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da kuma wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a Sam Oimukon, hukumar za ta sanar da matakin da za ta ɗauka bayan wata ganawa da za ta yi a yau. Murnar nasarar da kotun koli ta tabbatarwa gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers a ƙaramar hukumar Ahwa ta yamma ya gamu da matsala. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu matasa suka yi zargin cewa suna yin aiki ne bisa umarnin shugaban majalisa, inda suka lalata rumfuna da kujeru a wurin da aka fara gudanar da wannan taro. Duk da yunkurin da 'yan daba suka yi na kawo cikas ga shirin ta hanyar lalata kujeru a wurin da aka fara wannan taro, inda 'yan majalisa da kwamishinoni da kuma wakilan gwamna suka halarta. Shugaban magoya bayan gwamna Fubara a Hoda kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar huɗu masu biyayya gare shi, Sokari Goodboy, ya buƙaci fadar shugaban ƙasa da kuma babban jami'in 'yan sanda da su ɗau matakin da ya dace. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sha alwashin gurfanar da mutanen da suka haɗa baki da tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC Barista Hudu Ari a lokacin zaɓen gwamna a shekarar 2023. Da yake jawabi a ɗakin taro na gidan gwamnati a ranar Litinin, Fintiri ya yaba wa INEC kan yadda ta ci gaba da nuna jajircewa duk da rashin gaskiya da rashin bin doka da oda da hukumar ta yi. Fintiri ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakin shari'a domin kare tsarin zaɓe na demokuraɗiyya daga cikin cin zarafi. Ya kuma nuna jin daɗinsa ga alƙalan da suka yanke hukunci na gaskiya da adalci wanda ya dace da al'ummar jihar Adamawa. Ya kuma yaba ƙungiyar lauyoyi ƙarƙashin jagorancin DM Dogo San da kuma MA Mahmud San da sauran lauyoyin da suka taka muhimmiyar rawa a yayin yanke hukunci. A yau ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar belin da wasu mutane biyar da aka kama bisa zargin ƙona majalisar dokokin jihar Rivers a ranar 29 ga watan Disambar 2023. Mai shari'a Bolaji Oluwa a hukuncin da ya yanke ya ki amincewa da bayar da belin su. Sakamakon waɗanda ake tuhumar ba su ba da wani ƙwararrun hujjoji ba da zai sa a sake su daga gidan yari na Kuje. Mai shari'a Oluwajun ya ce waɗanda ake tuhumar da laifin aikata manyan laifuka da suka shafi ta'addanci sun buƙaci ƙarin hujjojin da suka kasa gabatar da su a gaban kuliya. Da yake yanke hukunci kan neman belin, Oluwajun ya ce waɗanda ake ƙara, musamman ma Chima Ezebe da Prince Oladede, sun kasa bayar da ƙwararan hujjoji da za a tabbatar da buƙatar tasu na neman beli. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta fara aiwatar da dokar hana shigo da kayayyaki da sarrafawa da rarrabawa da sayarwa da kuma amfani da kayayyakin sha na cikin leda ɗauke da sinadaran alcohol da mazubin kwalaba na miliyan 200 ko ƙasa da haka. Darakta janar ta hukumar NAFDAC Farfesa Mojisola Adeyeye ita ce ta bayyana haka yau a wani taron manema labarai a Abuja. Shugabar hukumar ta NAFDAC Farfesa Mojisola Adeyeye ta yi gargaɗin cewa mafi yawan mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da illar shan abubuwa masu sinadarai na barasa da aka haramta mutane masu ƙarancin shekaru, direbobin motocin haya da matuƙa babura. Ta tunatar da cewa hukumar lafiya ta duniya ta tabbatar da cewa matasan suna amfani da ƙwayoyi.
Inda suke afkawa maye da gushewar tunani da kuma samun matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama babban mai kula da harkokin addini na wata majami'a a jihar Ebonyi mai suna Theophilus Oloche, bisa laifin damfarar 'yan cocinsa da wasu 'yan Najeriya ta hanyar amfani da tallafin bogi daga gidauniyar Ford har naira biliyan 1,319. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da cocin da laifin damfarar waɗanda abin ya shafa da suka hada da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ɗaiɗaikun mutane ta hanyar tallata wani shiri ƙarƙashin ƙungiyarsa ta Theobald Global Foundation, tare da bayyana cewa gidauniyar Ford tana bayar da tallafi dala miliyan 20 domin taimakon marasa gata a cikin al'umma. Bayanai sun ce Oloche ya tuna yana tura sako ga abokan hulɗarsa a wasu kafafen sada zumunta, inda yake tallata tallafin da ya samu daga gidauniyar Ford Foundation. To da muka dawo nan Kano Dabo kuwa, gwamnatin jihar Kano ta jaddada cewa an yi nasarar dawo da martabar hukumar samar da magunguna ta jiha a ƙarƙashin jagorancin shugabancin hukumar na yanzu. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine ya bayyana haka a lokacin da yake jagorantar taron bita na watanni 3 na hukumar, inda ya jaddada cewa a cikin watanni 6 ayyukan hukumar sun canza baki ɗaya daga durƙushewa zuwa matakin ingantawa. Ya ƙara da cewa a yanzu hukumar ta farfado daga durƙushewar rashin kuɗi da ta fuskanta zuwa naira miliyan 102,238,600 da kubo 59, saɓanin naira miliyan 19 da ta gada daga shugabannin da suka gabata. Tun da farko shugaban hukumar samar da magunguna ta jihar Kano, Pharmacist Gali Sule, ya ce babban makasudin taron bitar shine duba yadda hukumar ke gudanar da aikin tabbatar da isassun magunguna a asibitocin gwamnati. To nan kuwa hukumar kare haƙƙin mai saye ta tarayya ta ce za ta ƙarfafa aiwatar da ayyukan masu ba da lamuni na digital money lenders, saboda yadda aka lura da keta ka'idojin rundunar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin. A wata sanarwa da muƙaddashin shugaban hukumar Dr. Adamu Abdullahi ya fitar, ya ce FCCPC ba ta da hurumin yin amfani da duk wani nau'i na cin zarafin masu amfani da su ko kuma cin zarafi. Abdullahi ya fitar da sanarwar ne Abuja da safiyar yau, inda ce hukumar ba za ta amince da cin gajiyar masu amfani da DML ba wajen aiwatar da rancen da ba a iya ko kuma dawo da su ba. Mazauna birnin Mina, babban birnin jihar Niger, sun gudanar da zanga-zanga domin nuna damuwarsu kan tsadar rayuwa da ake ciki, inda suka rufe manyan hanyoyin da ke cikin birni. Masu zanga-zangar dai, waɗanda suka hada da mata da matasa, su riƙa rera waƙoƙi a yayin da jami'an tsaro cikinsu har da 'yan sanda ke musu rakiya. Masu zanga-zangar sun koka da tashin gauran zabi da kayan abinci suka yi, sai kuma rashin shugabanci na gari. Mataimakin gwamnan jihar Yakubu Garba ne ya gabatar da jawabi ga masu zanga-zangar. Ya ce gwamnati na sane da halin tsadar rayuwa da al'umma ke ciki a halin yanzu, sai dai tana bakin ƙoƙarinta wajen rage wannan matsala wanda ya jalla tallafin man fetur ya haifar da shi. Tukuna da ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan majalisar dokokin Senegal sun fara muhawara akan ƙudurin buƙatar ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban Macky Sall a ranar Asabar ya ba da sanarwar jinkirta kaɗa ƙuri'a sa'o'i kafin a fara yaƙin neman zaɓe a hukumance, wanda ya zafafa rikicin siyasar ƙasar. Majalisar tana nazarin wani daftari wanda kwamitin ta ya amince da shi, yana ba da shawarar jinkirta zaɓen da watanni 6 ko zuwa shekara guda, wanda ka iya kaiwa watan Fabrairun shekarar 2025. Magoya bayan Karim Wade, waɗanda majalisar tsarin mulkin ƙasar take amincewa da yunkurinsu da tsayawa takarar shugaban ƙasa, su ne suka gabatar da wannan shawara. To sauran sassan duniya kuwa, ana sa ran hauhawar farashin kayayyaki a Argentina zai karu zuwa kashi 250.6 a cikin 100 a bana. Kuma tattalin arzikinta zai ragu fiye da yadda aka yi hasashe a baya, cewar hukumomin ƙasar a yau.
Wannan koma bayan da aka samu ya zo ne a daidai lokacin da sabon shugaban ƙasar Javier Milei ke ƙaddamar da sauye-sauyen da suka haifar da zanga-zanga a ƙasar, wanda ta kasance ta uku mafi ƙarfin tattalin arziki a Latin Amurka. Ƙungiyar haɗin kai da ci gaban tattalin arziki ta yi hasashen hauhawar farashin kayayyaki na shekara-shekara da kashi 157.1 a rahotonta na ƙarshe a watan Nuwamba. Yanzu dai ana sa ran tattalin arzikin Argentina zai gamu da koma baya da kashi 2.3 a bana, idan aka kwatanta da kashi 1.3 cikin 100 a hasashen watan Nuwamba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tafakin na kasuwanci, farashin siminti ya haura sama da naira 7,000 a jihar Kano sakamakon ƙarancin siminti a manyan kasuwannin kayayyakin gine-gine. Tun a watan Disambar shekarar ta gabata na 2023 farashin siminti na Dangote da BUA ke ta karuwa a sakamakon rashin wadatarsa a kasuwanni. A wani rangadi zuwa wajen wasu masu sayar da siminti a Kano, bayanai sun nuna cewa manyan dillalai a tashar jirgin ƙasa da depo na uku na Dangote a cikin birnin Kano ana sayar da kowane buhu na siminti tsakanin naira 7,500 zuwa naira 7,700 ga masu sayan babbar mota mai ɗaukar buhunan siminti 900. 'Yan kasuwa kuwa suna sayar da kowace buhun siminti a kan farashi daga naira 7,800 zuwa naira 8,000 ko sama da haka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, an sallame mai horaswa Rui Vitória na ƙasar Masar bayan da tawagar ƙasar ta gaza cimma fafatawa na samun nasara a gasar cin kofin nahiyar Afirka karo na takwas, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta bayyana. Da cikin wata sanarwa da daraktan hukumar ya fitar, ya yaba wa mai horaswa Victoria na ƙasar Portugal tare da sauran ma'aikatansa, inda ya ƙara da cewa yanzu haka suna sa ran ƙara dako mai horaswa daga ƙasashen ƙetare. A wani ɓangare kuwa, tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ahli Muhammad Yusuf ka iya karɓar aikin horas da tawagar ƙasar wadda ta gaza samun nasara a wasan da ta fafata da ƙasar Congo makon da ya gabata. Tawagar ƙasar dai ta fice ne a zagayen wasa na 'yan 16, wanda kuma hakan lamarin ne mai muni a tattare da wannan tafiya, inda ta kwaɗaici lashe gasar karo na farko tun bayan shekarar 2010. To wani labarin kuwa, tsohon ɗan wasan tawagar ƙasar Brazil Dani Alves an gurfanar da shi yau a Barcelona bisa zarginsa da haikewa wata mata a wani gidan shaƙatawa. Dan wasan mai shekaru 40, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne ta Barcelona da Juventus da kuma Paris Saint-Germain. An kai shi kotu ne a motar 'yan sanda birnin Catalan, wanda yake tsare a hannu tun shekarar 2023. Gwamnan wato 'yan manema labarai ne suka yi wa harabar kotun tsinke yayin zaman, inda ake sa ran za a karkare zaman a ranar Laraba mai zuwa. Alves dai an kama shi ne bayan da wata mata ta zarge shi da haike mata a sashen manyan baki na wurin shaƙatawa a birnin Barcelona a ranar 31 ga watan Disambar 2022. Kada ci gaban wasu labaran wasannin tare da Saminu Zawa'i Mandawari.
Ƙasar Ingila za ta fafata a wasan sada zumunta tare da ƙasar Bosnia a shirye-shiryen da take yi na buga gasar cin kofin nahiyar Turai na shekarar 2024, kamar yadda hukumar ta sanar a yau Litinin. Daga gasar Premier ta ƙasar Ingila kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce babu wani abu da zai sauya dangane da nasarar da yake da ita ta lashe gasar, duk da rashin nasara da ya a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci 3-1 a yammacin jiya. Shi kuwa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya ce ƙungiyar tana gab da dawowa kan martabar ta bayan samun nasara da ci 3-0 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Daga fagen cinikayya ko yanzu haka dai da yiwuwar ɗan wasan ya bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka, bayan da ya buga wasanni shida kaɗai a cikin wannan kakar da muke ban kwana da ita. Shi kuwa ɗan wasa Van de Beek zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt domin dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan zaman aro da yake yi. A daren yau kuwa za a fafata a wasan gasar Serie A tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da Cagliari. A gasar La Liga kuwa, Rayo Vallecano za ta fafata da Sevilla. Daga gasar Premier ta ƙasar Ingila kuwa, Brentford ce za ta karɓi bakuncin Manchester City. A fagen kirket ko yanzu haka dai a gasar ICC da ake ci gaba da fafatawa da 'yan ƙasa da shekaru 19, tawagar ƙasar India za ta fafata da tawagar ƙasar Afirka ta Kudu. Saminu Zawa'i Mandawari, Arewa Radio.